Fa turƙashi. Masu sauraro, a yau dai muna 1 ga watan 11 shekarar 2024, wanda muke ɗauke da wani saƙon gaggawa a gaggauce daga bakin ɗan gwagwarmayar nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Saƙo ne dai zuwa ga 'yan ƙasar Chadi da kuma Najeriya da ma AES baki ɗaya a game da shirye-shiryen da Turawan mulkin mallaka ke ƙoƙarin yi don ganin sun tarwatsa ƙasashen Afirka da ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. Ƙasar Amurka da ƙasar Faransa tare da haɗin bakin shugaban ECOWAS, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda da shi ake ƙoƙarin haɗa kai da haɗa baki, sai ƙasar Ghana da suke ƙoƙarin su yi amfani da ita. Don haka a kula, a yi hankali, a yi hattara don a yi yaƙi da waɗannan al'amura da suke ƙoƙarin tunkaro ƙasashen AES baki ɗaya. Tabbas yaƙi bai ƙare ba, yanzu aka fara, cewar Alhaji Bubakar Musa Garba, a inda ya ba da shawarwari da nasiha zuwa ga ƙasashen Chadin, Najeriya, Ghana da ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, domin a kula a kuma lura a gane ya kamata a ce dukkan al'umma sun farka daga barcin da suke yi, musamman ma ƙasashenmu na AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, dangance da wannan turka-turka da take ta ƙoƙarin kunno kai bayan irin harin da 'yan Boko Haram suka kai a ƙasar Chadi. Wannan dai duk makirci ne na ƙasashen Turawan mulkin mallaka, kamar yadda za ku ji irin fashin baki da kuma shawarwarin da Alhaji Bubakar Musa Garba ya bayar a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen Turawa da mulkin mallakar da suke ƙoƙarin su ta yi a ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a dukkan al'amuran ƙasashenmu baki ɗaya, ka tarwatsa masu ƙoƙarin tarwatsa mu, ka kuma kawo ƙarshen munafukan cikinmu a ko'ina suke. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon gaggawan da Alhaji Bubakar Musa Garba ke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Amma kafin nan, muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa da suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da sahiya ta Juma'a, da fatan ka tashi lahiya. Allah sada mu da alkhairan da ke cikin wannan sahiya, sharrin da ke ciki Allah kare mu. To kamar yadda na ma yan uwa alkawali, na ce duk lokacin da na ga waɗansu al'amura masu muhimmanci sun bullo, to zan huto a cikin sati, ba dole sai ran Lahadi ba. Kun ga satin da ya huce ma ya kai so uku da na huto. To wannan satin ma akwai al'amuran da suka sa yanzu na hutokin, saboda suna da muhimmanci sosai. In na ce sai na bar su har ranar Lahadi, to abubuwa za su muni yawa, tunda wannan su ma maganganu ne masu muhimmanci wanda ya kamata in isar da su ga 'yan uwana, mu faɗakar da su su tashi su walka. Saboda yadda muka gani yanzu wannan ta'addanci yake ne yake ta ƙara ƙarfi a cikin wannan yanki na Sahel. Musamman wannan sati mun ga abin da ya faru, yadda 'yan Boko Haram suka kai hari a Chadi, suka kashe sojoji na Chadi. Runduna ta sojoji suka kai ma hari, ya yi sanadiyar mutuwar wajen soji fiye da 40 na Chadi. Chadi suna zaman makoki a yanzu. To don haka 'yan uwa waɗanda suke 'yan Chadi, muna miƙa muku ta'aziyya. Allah ji kan waɗannan sojoji da suka riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah gafarta musu, Allah sa sun huta. Saboda abin da ya shahi Chadi ya shahi Niger, ya shahi Sahel, saboda Chadi ƙasa ce ta Sahel. To kenan dole ne mu farka daga barci, kuma suna nan suna shirye-shirye. Ina gaya muku, gwagwarmaya bata kare ba, yaƙi bai kare ba, wallahi sun matallahi yaƙi bai kare ba. Akwai magana da zan yi Wanda maganganu ne wanda ya kamata su shugabannin nan, Allah sa suna shurare, wanda kuma na san sun sani, suna da labaran duk abin da yake faruwa. Yanzu in ka ɗauka Ghana tana nan, wanda ita ce yanzu base arrière na 'yan ta'adda, a can ake ba su training da saura, da Ghana da Najeriya. Najeriya kin ma wajen Sakwata da sauransu, duka na ake ba su training. To Tinubu ya ta yi horon shi, duka zan kawo muku wannan labarai a ciki. Bayan Tinubu ya ta yi horon shi, yanzu a Ghana za a yi election, kuma election kin nan da za a yi na Ghana, zaɓen da za a yi na Ghana, ina ga Disamba za a yi shi, 7 of December za a yi shi. Amurka tana nan tana targeting kin 'yan Ghana waɗanda suke neman su yi su ma revolution irin ta NIS, kuma suke nema su dakatar da waɗannan 'yan demokradiyya waɗanda suke so sai sun kai hargitsi a cikin ƙasashen Sahel. To yanzu su ne ake ta targeting yanzu. Antony Blinken ya ce zai cancelling kin visa na 'yan Ghana da dama waɗanda suke bisa kan YouTube ko TikTok suke taimaka ma gwamnati, wannan suke nema su ka tashin hankali. A gurin su tashin hankali shine wanda suke nema su ce ka aka base militaire, ka ai wani wane ne wane ne, duk wanda yake wannan. To 'yan Ghana, in dai Amurka za ka zo, ba za ka zo ba, za a hana ka visa. Ko kuma in ka zo, ko in ba ka da takardu hakan ga na zaman ƙasar nan, suna iya kama kama su maida ka. Wannan barazanar da aka yi ta musu ne kenan. Wannan kuma Nana Akufo Addo ne ya samu ya gaya ma Antony Blinken, saboda mutanensa ne tare suke da su Tinubu. Tinubu zan dawo saman shi, saboda kun san aini daman nake cewa ina daga kafa wani lokaci, kuma wani lokaci in na gani ababen da za su cutar da mu, kuma a lokacin nan sai in mai da kafa ta sama saman wuya. To Tinubu ina ga sai mun shiga kafar wando guda da shi, saboda ababe ne wanda yake yi ba Najeriya ba, ba Niger ba, yanzu ya kasance wani abu alkakai a cikin waɗannan ƙasashe. Zan dawo zan yi bayanin shi. To kafin in tayi waɗannan bayanai, wannan kamar introduction ne na kawo muku na ababen da zan yi developing a ciki zuwa gaba insha Allah. Amma ina so in dan takaita, maganganu ne masu muhimmanci gaskiya. Taw kuma zan ɗan tsokaci kaɗan a bisa kan hari da Iran take neman ta kai ma Isra'ila. Na ce muku Iran ita ma nan da 'yan kwanaki, ina gudun ma ka aje kafin ran Lahadi in yi Afirka mafarka ko Litinin Iran ta bugi Isra'ila. Suna nan suna shirye-shirye sai sun rabki Isra'ila, ina gaya muku. Eh, ai duk tun da aka fara wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya, kun gani duk abubuwan da muke gaya muku su suke faruwa. Ku riƙa bibiya duk abin da za mu faɗi muku, ku rubuta ku ajiye. Iran he ta rabki Isra'ila, mugun rabka za ta mata wannan karan. Wannan karan kuma ba zata ba za ta musu ba zata. Amurka ba za ta faɗi ma ba, Amurka kowa ba za ta faɗi ma ba. Sai kun ji kawai an wayi gari Isra'ila ta samu rabkar da za a mata wadda ba a taɓa mata. Suna nan suna shirye-shirye Iran. To yanzu ina so in meka sako na ta'aziyya zuwa ga 'yan Chadi baki gaba ɗaya sakamakon wannan hari da 'yan Boko Haram suka kai a kogi na Chadi, 'yan Boko Haram suka kai a runduna ta soji na Chadi, suka kashe sojojin Chadi fiye da 40 da wani abu. To kuma mun ga tawaga ta musamman ta tashi daga Chadi ta tafi Niger neman agaji. To a nan zan yi amfani da yare na Faransanci saboda ina so wannan sako ya kai ma shugaban ƙasar Chadi. Wannan sako ina so 'yan Chadi wanda suke bibiyar mu, akwai 'yan Chadi da yawa da suke aiko mini sako. Na gaya muku wannan kafa sosai mutane suna bibiyar ta a duniya yanzu. Duk inda ake jin yaren Hausa, ina gaya muku, ba America ba, ba na ce muku har daga Vietnam, daga ina ne, ko ina suna kira, Dubai, ko ina akwai su. Suna shurara da kyau fashin bakin da ake, kuma suna jin daɗi, kuma suna aiko sako na gaisuwa. Kuma duka wanda ba mu maida musu ba saƙon su yi haƙuri, saboda sakonnin suke yawa, kuma wataran baka da dama. Kenan ina so su karɓi uzuri na, ba wani girman kai ba ne ko wani wannan. Allah raba mu da girman kai, Allah raba mu da shi. Ina gode muku duk wanda suke mu addu'a ta alkhairi, Allah muku fiye da haka nan. Kuma da yawa wanda muka samu saƙon su, muka samu dama muna maida musu. Eh, daga ko ina ana aiko mu sako. Yan Chad suna da dama waɗanda suke aiko mana sako. Don haka zan yi amfani da yaren Faransanci in tura wannan sako na ta'aziyya zuwa ga gwamnatin Chadi, zuwa ga Kaka Debi, kuma hallo da 'yan shawarwari da zan ba gwamnatin na Chadi, musamman shi shugaban ƙasa na Chadi, Kaka Debi. Kenan zan yi yaren Faransanci kuma daga ba zan fassara shi da Hausa, saboda wannan zan yi yaren Faransanci don ya kai ma shi shugaban ƙasa na Chadi. Eh, inda ina da tabbas kin iya jin Hausa, to da in ne da Hausa ma ya wadatar, tunda wani abun mun hiso mu yi shi da Hausa. A yanzu su 'yan horon shi sun ce duka wanda suke ba su matsala su ne masu yin waɗannan fashin baki na yare na Local language wanda ba su gane, suka ce su suke musu banna a yanzu. Amma wanda suke na Faransanci suka ce suna iya tracking kinsu, suka kama su ko su yi blocking kinsu da sauransu. Yaƙi ne ake kwa, na gaya muku wannan yaƙi ne na abin ne na yanar gizo ko yanzu. To dole sai muna da sojoji da yawa a cikin ƙasashen nan namu. Shi yasa na ce a Niger mutane su tashi. A Niger yayi karamci yanzu. Wannan kun ga kafa da nake aiki da ita ta 'yan Najeriya ce. Me a Niger yanzu ya kamata ne a tashi ku samu irin waɗannan 'yan Niger kin, waɗannan intellectual ne, wane ne, ku tashi ku buɗe YouTube, ku buɗe, ku riƙa yin abin ne live. Duk abin da ke faruwa a ƙasar mu kuna zawa kuna sanarwa mutane. Babu yariyen rien ne bouge. Da wannan abu na wani rubuce-rubuce na Facebook, na wani société civile, na wani waye, wa ke shuraren shi, wa ke da tankin ya riƙa karanta wani page? Mutane ba su da lokaci. Amma la voix la, la parole la, ko ina tahiya take. Dan wani abun Facebook da wani mi, ça se limite au Niger, ba wanda ya sani abin da yake faruwa. To dan haka ku tashi, nos soi-disant intellectuels, les gens wanda suke da fasaha ko malamai, kowa ya ka contribution kin shi a cikin wannan tahiya. Dan wani rubuce-rubuce wannan mutane bisa gane ko media kuma ba su iya ba wani su hau wani Facebook ma su karanta wani page page da wani mi. To Allah sa mu dace. Donc je présente toutes mes condoléances au peuple tchadien suite à cette attaque barbare de cette nébuleuse Boko Haram. Boko Haram donc a attaqué le Tchad. Donc je ne sais pas, il y a 5 ou 4 jours de cela. Je présente mes condoléances au gouvernement tchadien et au président tchadien, hein, son Excellence le général Mohamed Kaka Déby. Mais ce qui m'étonne, jusqu'à présent, Kaka n'a pas chassé donc cette base française qui se trouve au Tchad. Voilà le problème. Donc je conseille le président du Tchad de chasser ces bases militaires étrangères qui sont présentes donc sur le territoire tchadien. Il n'a qu'à les chasser, c'est ça le problème. Et la France maintenant est en train de punir Kaka. Pourquoi? Parce que dans un premier temps, quand il y avait eu coup d'État au Niger, la France avait voulu se servir donc du Tchad pour aller attaquer le Niger. Hein? Mais Kaka, il a dit non, il a refusé, il a dit que les Nigériens, ce sont mes frères. Et il a raison. Le Tchad et le Niger, c'est un seul pays, c'est un seul peuple. Et il faut se référer à l'histoire. Avant, c'était donc l'empire Kanem Bornou. Et quand vous prenez donc Diffa, Gouré, donc tous ces peuples-là, c'est un seul peuple. Vous voyez? C'est-à-dire, tu vas voir donc le Toubou au Tchad et le Toubou au Niger. Hein? Les Zaghawa, tu vas les trouver au Niger, tu vas les trouver au Tchad. C'est un seul peuple. C'est une seule famille. Donc tout ce qui touche le Tchad, donc ça concerne le Niger. Donc raison pour laquelle j'ai décidé et j'ai jugé utile donc de conseiller le gouvernement tchadien et particulièrement le président de la République tchadienne, donc c'est-à-dire Kaka Déby, mon frère. La France, c'est ça le problème du Tchad, hein. Il y a 3 ou bien 4 mois de cela, Kaka Déby était parti en Russie et il a été accueilli avec tous les honneurs. Hein? Le président Poutine l'a accueilli. Hein? Il avait même organisé donc vraiment un défilé militaire. Vous voyez? Pour l'honorer. Hein? Donc, cela nous démontre que vraiment le président Poutine a de l'estime donc à l'endroit du président Kaka Déby. Mais pourquoi tu vas avoir peur? Il faut chasser la France. Il faut dégager la France. Qui a organisé donc cette attaque? C'est la France, Kaka. La France n'était pas du tout donc contente parce que tu as refusé donc de suivre ces injonctions lorsqu'il y avait eu coup d'État au Niger. Ça, c'est un avertissement qu'ils sont en train de te donner. Mais il ne faut pas avoir peur. Tu es un militaire, tu es un général et tu es un musulman. Tu as Dieu. La France ne peut rien te faire. Et nous, on est là, on va prier Dieu pour toi. Et moi, j'ai soutenu Kaka Déby, j'ai soutenu sa candidature. Et j'ai prié même pour Kaka, pour que Kaka gagne les élections. Et alhamdoulilah, il a gagné les élections. Et le peuple tchadien est derrière toi, Kaka. Hein? N'ayez pas peur. Rien ne va t'arriver.
Il faut dire à la France de ramasser ses clics et claques, de quitter le Tchad. Comment ces militaires-là, français, donc, ont humilié le peuple tchadien. Je me souviens, il y a un moment là, il y a un militaire là, donc français, qui avait même assassiné un Tchadien. Donc, s'il vous plaît, monsieur le président, ça c'est un cri de cœur d'un frère qui vous aime et qui veut à ce que vous réussissez. Donc, il faut chasser donc vraiment ces bases étrangères du Tchad. C'est en ce sens-là que vous aurez la paix et que la quiétude va régner au Tchad. Donc voilà mon conseil. Donc à l'endroit de son Excellence, le général Mohamed Kaka Déby. Ça, c'est la France qui a organisé ce coup-là. Parce que Boko Haram, hein? Donc, qui est Boko Haram? C'est la France. Tous ces, je ne sais pas, ces groupes terroristes-là, JNIM, GSIM, Jouat, Jouat, tout ça là, hein? Al-Nusra, Al-Qaïda, Al-Watiti, Al-Watiti, tout ça là, c'est les proxys, donc, de l'Occident. Donc, il faut chasser toutes ces bases militaires, donc, du territoire tchadien. Ça, c'est un conseil que je donne au président Mohamed Kaka Déby. Et vraiment, je salue son courage. Il était parti sur le lieu de l'attaque. Mais il faut faire aussi très, très attention et il faut être vigilant parce que vous avez vu comment ça s'est passé avec le défunt, votre papa, le maréchal du Tchad, Idriss Déby, Allah yarhamou. Et pourquoi ils ont comploté? Parce que le maréchal du Tchad avait compris le complot organisé contre l'Afrique. Maintenant, il a commencé à se ranger donc du côté des panafricanistes et de se rapprocher de la Russie. C'était pour cette raison. Ils ont comploté le coup qu'ils ont eu à comploter. Donc voilà. Donc, vraiment, je conseille le président du Tchad, Kaka, et je sais que c'est un gars très courageux, c'est un général, il sait ce qu'il fait. Donc il faut vraiment faire vite pour acter le départ donc de ces bases militaires qui se trouvent au Tchad. Et il faut te rapprocher donc de l'AES. Moi, j'ai pensé qu'après l'élection donc du président Kaka Déby, il allait donc vraiment vite faire pour adhérer donc dans cette alliance de l'AES. Mais en vain. Mais il n'est jamais trop tard. Il faut prendre vraiment une décision responsable, monsieur le président du Tchad. Il faut aller donc vraiment voir tes frères du Niger, Mali, Burkina, pour essayer de partir ensemble, pour faire un bloc donc contre ces forces obscurantistes, impérialistes. C'est en ce sens-là que vraiment nous allons éradiquer tous ensemble donc ces phénomènes du terrorisme. Maintenant, même au Togo, vous avez vu, il y avait eu des attaques en ces derniers temps. Au Ghana, il y a des attaques. Pourquoi? Ils sont en train de nous encercler. Raison pour laquelle je vous ai dit qu'on n'a pas gagné la guerre, on a gagné quelques batailles. Donc, il ne faut pas à ce qu'on baisse donc la garde. Donc, ça c'est un conseil que je donne au président du Tchad, de faire vite pour faire partir donc vraiment ces bases-là qui se trouvent au Tchad et d'adhérer donc dans cette alliance de l'AES. Donc, je présente toutes mes condoléances au peuple tchadien et au gouvernement tchadien et au président, donc général Mohamed Kaka Déby. Le Niger et le Tchad, c'est un même pays. C'est un seul peuple. On est des frères. Tout ce qui touche le Tchad, donc ça concerne directement le Niger. Et la quiétude de l'AES aussi dépend du Tchad. C'est ça mon souhait. Mon seul souhait est que De voir demain, après-demain, dans une semaine, dans 2 semaines, dans un mois, que Kaka Déby, donc vraiment, donc intègre à cette alliance de l'AES. Donc je vais m'arrêter ici en ce qui concerne donc le Tchad. To, wannan magana ce da na yi a game da Chad. Kuma conseil ne da na ba da zuwa ga shi shugaban ƙasa na Chadi na cewa ya yi gauga ya kori waɗannan sojoji waɗanda suke nan. Waɗannan sojoji na Faranshi su ne suka tura Boko Haram suka je suka kai mishi hari. Ba yau ba, ni na yi tsammani tuni Kaka Déby tun da ya tafi Rasha ya dawo, na ce to yanzu zai kori waɗannan les bases françaises là. Ya ce Amurka su tahi. Yanzu wannan abin da yasa suka kai mishi wannan harin shine kin yarda da ya aje a kai ma Nijar hari. Wannan shi yasa suka ce mishi avertissement ne suke bashi, kamar yadda ake ma Faure Gnassingbé, saboda sun zo sun yi entraînement tare da ƙasashen AES a wani lokaci da ya huce. To wannan sun ji haushin wannan, kuma Kaka an so a yi utiliser kin Chad dan aje a yi déstabiliser kin Nijar, Kaka ya kiya. To wannan shi yasa yanzu suka je suka kai mishi hari da Boko Haram. Boko Haram abokan horon shi ne da Amurka. Wannan sansani da kuka gani na wajen Sokoto da na wajen Birnin Kebbi da sauransu, a nan ake ba su training. Yanzu Ghana ita ce base arrière na duka sauran 'yan ta'addan wanda kuka sani, Hulani da sauransu, a Ghana ake ba su training. Wannan ina gaya muku source sûre gare ni, saboda muna da mutane waɗanda suke a bisa kan gurin, su suke kawo mana labarai. Aiki ne muke tukuru, ba kwana ba muke yi. Ai aka ce abin da aka saka ya yi wahala wa abin da ka sa kanka ya yi wahala da abin da aka saka, ko ba haka ba? Wannan mu ne muka sa kanmu fi sabilillahi. Kuma wallahi Allah ina kwana ina tashi ne da waɗannan ƙasashe namu, in ga sun kwanta lahiya sun tashi lahiya. Kishin ƙasa ta ta Nijar shi yasa ni cikin wannan gwagwarmaya. Tun da aka yi kudeta kin Nijar ba mu kwanta ba, ba mu zamana ba da kawahuwan mu. Kuma ku shaida ne, duk wani ɗan Nijar shaida ne, duk 'yan Nijar waɗanda suke tun da aka yi kudeta suke bibiyar yanar gizo, wannan muryar ba baƙuwa bace a gare ku. Tun da aka yi kudeta kin wannan ba mu kwanta ba, muna iya gwargwadon mu mu ga wannan ƙasashe sun ci gaba, sun huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. To shi yasa kuma muke da réseau réseau, mutane daga ko ina suna ba mu labari na gaske, waɗanda waɗansu ko 'yan kusan gwamnatin ko 'yan mene, duk abin da ya kama, waɗanda suke ko daga cikin manya dai masu faɗa a ji na cikin ƙasashen wannan, ko ina muna da mutane, ina da mutane waɗanda muna samun labarai ko bisa kan hanya ta jarida na kirki masu faɗin gaskiya, ko bisa kan mutane waɗanda suke su ganau ne ba jiyau ba ne. Haka ne, duk abin da nake gaya muku sai na kwankwasa, na kwankwasa, na tantance, na tantance nake faɗi. Babu labarin ƙamzon kurege a nan. To don haka Ghana yanzu ita ce base arrière. Kuma yanzu Ghana, Amurka yanzu ta je ta fara tracking kin 'yan Ghana waɗanda suke hawa TikTok ko YouTube suna nema su ce ka a kawo musu rundunoni na abin ne base American da sauransu. Yanzu Amurka duk da ba su yi base ba physique a can Ghana, amma akwai mutanensu da saura. Ina gaya muku suna can guraren nan. Daga nan da su da 'yan Faranshi duka suke training kin 'yan ta'adda wanda za su kai ma Burkina Faso hari da wajen su Mali da sauransu, musamman Burkina Faso, parce que Burkina Faso tana da boda da ita da Ghana ta wajen 600 kilometer, kamar tana da wajen 600 ko 600 abin ne wajen kusan plus de 600 kilometer ne. Kenan suna da frontière babba tsakanin Ghana da ita da Burkina. To daga nan ne duk wannan attaque da ake na Burkina yanzu daga Ghana ne, daga Ghana suke shigowa. Togo da suka ƙi badawa hanya, sai aka fara kai ma shi Faure Gnassingbé hari dan a ce mai ka bari a riƙa wucewa, kai ma yanzu za mu kama 'yan ta'adda. Kenan an kai mishi 'yan ta'adda. 'Yan Ghana yanzu an ce akwai ta'adda, su kuma dan a ce akwai 'yan ta'adda saboda su sojojin Amurka su samu gurin zama, shi yasa yanzu ake ce ana attaque a Ghana. Babu wani attaque da ake, wasan kwaikwayo ne. To yanzu Ghana base arrière ce, amma Nana Akufo-Addo allié kin Amurka ne. Ina gaya muku, yanzu Antony Blinken da kanshi ne ya ce iya jinjina ma Ghana saboda ita ƙasa ce ta demokradiyya, saboda su har yanzu suna insisting ne, suna insister sur la démocratie. C'est pour vous dire qu'ils vont pas nous laisser, parce que eux, c'est-à-dire ils peuvent pas marcher avec nous tant qu'on n'est pas revenu donc au processus de, je ne sais pas, démocratique, wane ne, wane ne, kaza kaza kaza. Mu kuma a yanzu mun yi nisa ne a wannan tahiya, yanzu ba wanda zai kawo mu cikas. Kenan dole sai mun tashi mu yi da kanmu, ba bari ba. Kan ku ga suna muku dariya, ina gai kullum, ina jan kunne, ina jan kunne, ina shawara. Akwai ababe da ba mu faɗi, wani ce muku akwai ababen da ba mu fashin baki, amma wallahi duk abin da ku ga ya hudo ni, wallahi ba ƙaramin abu ba ne.
Wallahi Allah, mutanen nan suna nan, ils sont en train de vraiment de vous encercler et ils sont en train de s'organiser en douce, suna nan suna yin abubuwa a ƙasa. To Allah kiyaye. Kamar yadda nace, in nace duka zan a yi fashin baki da saura wasu ababe, ba zan iya warware su ba, a dunkule zan je, amma su ɗan gwamnatocin nan suna sanin abin da nake faɗi. Magana ce waɗansu code ake yi, saboda kun sani akwai waɗansu terms in ana faɗi a nan, ko shi Kabiru wannan sai ai bloquer kin wannan channel kin nashi. To shi yasa kuma daɗin abin da yake fashin bakin a Hausa nake yin shi, waɗansu kalamai ba za su gane ba, waɗansu abubuwa sai mu jujuya. Amma wallahi akwai waɗansu kalamai in kana maimaita su kullum, to za su riƙa ciro kinka ne, za su riƙa ciro kinka ne. Kuma a lokacin da aka tashi matsalar wannan, a lokacin ta wannan Najeriya a nan, ko shi kanshi Kabirin sai da ya samu matsala, saboda a lokacin nan harkar zanga-zangar nan sun ta ciro kinkin mutane, ko a su 'yan Najeriya da sauransu. To shi tun da shi ba shi bai ke wannan, mu ne masu yin fashin bakin a nan. To kenan akwai ababe yanzu wanda in muna yi muna furta da sauransu suna wannan, to shi da kanshi channel kin nashi sai su rihe shi. To shi yasa daɗin abin da a Hausa ne nake yi kenan. In yau da a English ne nake ko a wani mi, wallahi da tuni shi an yi bloquer kin shi. To dan kenan Ghana su allié kin Amurka ne. Yanzu Amurka tana nema duk wanda sun gyara wanda suke so ci iko a Ghana na demokradiyya. Yanzu duk waɗansu 'yan Ghana waɗanda suke blogger ne, YouTuber ne ko TikToker ne da sauransu, les activistes, yanzu ana nan ana ciro kinkinsu, ana kama su. Kuma Amurka ta hana su visa, ta ce duk wanda suke ba su da, kamar in dai ba kai citizen ba ne na Amurka, to ka shiga uku. In dai dan Ghana ne kai, ka iya bakin ka, za su iya cafke ka. Amma in citizen ne, ba yanda za su yi da kai, babu wani yanda za su yi da kai. In dai ba na Amurka, in ba dokar, in ba kai ka ce za ka je ka yaƙi ƙasar ba ne ko wasu abubuwa a nan, wannan freedom kin akwai shi a nan. Ba kamar horon shi ba ne inda ake caccafke waɗannan activist kin ko wasu waye waye. A'a, na America ko shugaban kasa ko wani waye ka dan ka zo ka yi criticizing kin shi ko ka zage shi ko ka faɗi wani abubuwa na policy ba daidai ba ne ko za su cuci wata ƙasa ko wani mai, a'a, nan babu ruwansu. Nan ne daɗin, paske suna ba da kwatanci ne cewa su demokradiyya ce, kuma haka ne suna kwatantawa. A nan Amurka nan zaka huto ka zagi duk wani gwamnati da kake so nan ko wani waye, ba wanda zai zo kama ka. Ka yi ta faɗin sunan ko na 'yan binciken asiri ko na wani waye waye, duk da wanda zaka je ka wannan shi dai abin da a Amurka kakka je ka ɗauki abubuwa makami ko kai ka ce zaka yaƙi ƙasar ko wani mai. Wannan shine. Amma dan ƙasar tana cuta, dama wannan constitution kin America ta ba mu dama ka yi criticizing kin policy. Mu kuma policy ne muke criticizing. Duk abin da muka ga za a yi na policy ko wani invasion da wani mai aje a yi foreign country, a ce aje a yi invading kinsu, a'a, dole za a yi criticizing. Na Amurka diya suna yi, ko Republican ko Democrat ko wani mai, za ka samu kowa iyaye activist nan ga kowa iyaye. To amma Faransai ne da yake su wannan kawai ba su san ba ma abin su ne. Yanzu in za a ga an caccafke mutane kamar Kemi Seba da ya tai kwanan can suka cafke shi, shi ma can MC kin nan suka yi ta kakkama shi da sauransu. To wannan kwaran shi ce ake na Amurka ai su maka haka nan ba, haka ba Amurka za su zo su. Akwai a no-go area a Amurka, akwai guraren wanda mun san no-go area ne, amma ba haka ba Amurka za su zo kawai su ce bari a zo a cafke ka. Duk da yake yan ƙasar mu da yake waɗansu wanda suna jin tsoro ko suna da a mi zai sa kuma na harkar ta yan Niger ta wani wayewa ko bar su can a wannan kinsu, tunda saboda irin zukatan mu yanda suka mutu, ke yanda suka mutu. Shine a kullum Muhammad kuke ji a ce mu ma wannan hatsari ne muke ɗauka da sauransu. Ce to Allah zai iya insha Allah, tunda mu ba za mu shiga doka ba ta nan Amurka mu ce a za mu je abin da no go area ne, ko ka je ka ce akai ma Amurka hari ko waɗansu abubuwa da wani a ko akwai abubuwa wanda yake akwai takardu wanda a like ne ba a buɗe su ba, amma duk abin da aka buɗe aka watsa shi kowa sani, shikenan kawai. Babu wani wannan. To kenan kuma kamar yadda na ce muku, Ghana suna nan suna ta shishirye 'yan ta'adda can, yanzu ake musu training da Ghana. Benin yanzu abin ya fara sauƙi saboda Talon iya so su shirya da Niger. To sai aka maida su Ghana, tunda Talon ya shiga cikin matsala da dama. Akwai wannan economic crisis da ake yi, akwai crisis economic a Benin, iya so a buɗe boda. Su Cani sun ce dole sai ya hudda waɗannan. To su Cani ba za su buɗe boda ba sai sun tabbatar da ya kori waɗannan Yajuju wa Ma'ajujin da waɗannan yaran na Yajuju wa Majuju wanda suke can. Akwai su diya suna can da motuna da komi, su suke kawo musu, su suke kawo musu bindigogin da sabon motoci, su suke kawo musu. To wannan shine. Don ka yanzu kuma Tinubu sabon salo da ya ɗauko, shi yasa na ce ku yi hankali. Yanzu Najeriya ma sai mun kula. Kuma na ji daɗi da aka je aka buɗe wata runduna ta sojoji a wannan Kwanni. Yawwa, tunda Illela kin nan kun gani da Kwanni kamar gari guda ne. Ni ɗan Kwanni ne.
A kafa lokacin da muke yara muke tafiya Illela a kafa. In muka taho vacances, a kafa muke tafiya Illela a kafa. Da yan Konni ba sun sani ba. To ni ba kwanne ne, a kafa muke tafiya Illela, kusa da kusa ne, Sakkwataci. To kenan dan ai hankali, ai hankali kenan wannan gurare. Na ga Colonel Ibro, don ka Allah saka da alkhairi da duka yan CNSP da General shugaban kasa Tchiani da ya kane initiative kin da duka ko ina le point stratégique mu je, in ya kama duka mu ma mu je mu bas bas ko ina mu a'aje ayi. Yaƙi bai kare mun ba wallahi. Kai ƴan ƙasa su yi tsammani ko an kare. Mutanen nan suna nan suna targeting kin mu. Allah, suna nan suna kewaye mu. Kamar yadda nace muku, lokaci duka in ya zo abubuwan da ya kamata mu faɗi za mu faɗi. Amma yanzu wannan ni dai na san ƴan CNSP sun sani, na san sun san abubuwan da su waɗannan nasarin suke, suna bibiyar su. Na yarda da wannan service, wannan gashi da suna namu na service secret mu da sauransu, duka waɗannan waɗanda suke bincike mu ma muna da su. Ba wani abu ba ne, ils sont pas des génies wannan nasarin. Kar ku sa akan ku wani wane ne an ce sai ya ne FBI, wani waye waye MI6, wani waye waye, duk shirme ne. Ba ga Iran ta demystifier su ba? Ko kuna tare da Iran, kuna tare da Turki, kuna tare da Rasha, kuna tare da waye, wannan duka su ma suna da abubuwa. Kuma mu da kanmu ma muna iya mishi. Me yan binciken yan leken asirin yanzu mu ba mutum kamu fule ne zaka yanzu wani iya ma aiki CNSP kin aiki ma baka sani ba, dan CNSP kin ne. To haka ne ake yi nan Amurka. Haka za ka ga wani blogger ne, kana tsammani blogger ne, diplomat ne. Kai kana tsammani wani journalist ne, baka sani ba agent kin wannan ne. Dukkanin su haka Amurka take fa. Wanda baka tsammani kana ganin shi hakan ga, to su ne waɗanda suke kan gwamnatin. Amma alabaski ba wanda ya sani ko ɗan gwamnatin ɗaya ɗaya ɗaya. To haka ne ake abun fa. Kuma wannan yaƙi ne na media na ce muku. To a Nijar yanzu muna da karamci na mutanenmu da intellectual kin namu da wanda ba mu da wani YouTube, wasu abubuwa babu su, sai dai kawai abubuwa da ake ɗauka na labari a riƙa watsa. Ku riƙa hutowa kuna faɗakarwa bisa kan irin wannan abubuwa. Wani Facebook, wani waye, ba sa yi wani rubuce-rubuce, ba sa yi. Activist mu, ku huto yanda le Malian, le Burkinabe suke yi da Bambaranci. Ku je ku ga Mali, Bambaranci kullun su ne suke fashin baki a Bambaranci. Ku je ku ga Burkina, ana yi da Gurmanci da sauransu. Ku je ku ga Cote d'Ivoire, su yi da Gurmanci da en français da yaran su ko ina. To mu yanzu kun ga na yaran da muke yi da yawa, yanzu mutane sun gane siyasa na wannan Hausan da muke, amma mun yi karamci. Nawa ne yan Niger kin? Nawa suke a saman YouTube kin wanda suke fashin baki? Nawa suke? Nawa ne? Facebook za ta yi wani wannan dogon wani shahi wake da lokaci, kuma wanda bisa jin wani Faransai da wani mimi, ya za su gane abin da ke faruwa? Ya za su gane? Mi za su gane? To Allah sa mu dace. Tinubu ya tahi ya ɗauki vacation, 2 weeks vacation ya ɗauka, sati 2 ya ɗauka na vacation, ya tahi Ingila ya je huta saboda hayaniya ta yawa, an mishi zanga-zanga, an yi wa, ya ce can ku je ku yi wannan kinku. Ya tahi, gashi da suna, ta Ingila sati 2. Bai kare ba hutun shi na sati 2 a Ingila. Iya da katabarin gida a Ingila, duka 'yan Ingila sun kamu rahotanni, duka mun samu komai da komai. To yanzu za a ba da bayani na Tinubu yanzu. Tinubu ya tahi congé ne, tahi vacation ne, tahi 2 weeks vacation Ingila. Vacation kin shi bai kare ba, ya samu urgent call, ya samu abin ne wani call. Shikenan Macron ya kira shi, ce maza maza ya zo, ta lalace. Macron ya kira shi ya ce maza, wannan haraka ta sai da yawo ya ake ciki, har yanzu waɗannan mutane ba kuma yi su ba. Gashi yanzu January za ta zo, Janvier za ta zo, wannan kinsu zai expire, shikenan sun huta. Yanzu ya za a yanzu? Il faut anticiper. Shi yasa ku ga an kai an bigi caji, an yi waye. Yanzu mu ma Niger kin suna nan suna ta gete da Niger da Mali da Burkina suna nan. Daga Ghana Burkina suke so su zo, daga nan Nigeria ana ta mumu ababe na manakisa suna nan. To shi yasa abin da yasa aka yi runduna na takwanni ba banza ba ne. Na ce to wannan abubuwa da na so ka in yi magana, tunda na ga an yi wannan runduna, na ce to wa'annan ils sont avertis, duka sun san abin da ke faruwa mai. Amma aka ce ko da kana da kyau ka kara da kwalliya, abin da muke kuma zai kara faɗakar da 'yan ƙasa su tashi su san lalle abin da 'yan CNSP suke yi sun sai da ransu ne, kuma suna ƙoƙari su kare ƙasar mu, su kama ƙasar mu kima. Gashi ƙasa a shekara 1 da rabi ta ci gaba, abin da 'yan demokradiyya shekara 30 ba su kawo muku ba. Kullum ana gaya muku a cikin Difa Studio, a cikin ina ina ga duka suna sawa ci gaba da ake samu a Nijar, kuma duka ana hwaɗi. Amma 'yan demokradiyya suna nan a kwance a cikin garin Yamai, na rantsi da Allah, da yawa suna nan, tsahin mulki na tarayya da sauransu. Kuma shi ina gane wa'ansu 'yan kasa da suke koke-koke, suna cewa suna ganin wa'annan 'yan siyasa har yanzu ana taya da su. A wanda aka san suna kishin kasa, suka kama suka yi gwagwarmayar wannan, su ne kamata a yi tahiya da su, ba wa'annan ba wa'anda an san su daman can ma su ne. Il faut changer de tête. Il y a beaucoup de compétents au Niger. C'est pas les mêmes têtes toujours.
Wanda ya kamata a tahi da su, wanda dama wancan mulki an san tare da su suke. Kuma wallahi Allah, su 'yan siyasar nan ba su da amana. Yanzu ba gashi ba, ko daga cikin abin 'yan kasuwa da ake wanda aka juya su a yanzu, ba shi ba ne suke zagon ƙasa a game da ko sai da abincin ko wasu abubuwa. Donc vraiment c'est un cri de cœur muke ta yi, wanda ya kamata gwamnati su riƙa shurare kuma hallo su riƙa, tunda na san wallahi suna iya gwargwadon su, Allah suna iya gwargwadon su. To mu mutane suke ta kamun koke koke, mutane suke kamun koke koke, tunda da ji suke mu sai na kin muke aiki, wani su ji suke kamar mu irin na 'yan siyasa wannan ne. Shi yasa kullun nake jaddadawa, ba wanda ya sa ni wannan aiki. 'Yan CNSP ba su san ni ba, ban san 'yan CNSP ba, ba wanda na sani daga cikin su, ba wanda ya sani, sai dai tana su ji muryata. To amma ban san su ba. Don to c'est comme ça. Kenan mu taimaka ma ƙasar ne nake, kuma abin da muka gani zai cuci ƙasar shine muke hutuwa mu bayani. Wata ran sai in lokaci ma ba mu huto ba, saboda in babu wani komai, ba komai ba ne za a huto a yi magana. Me in mun ga abin da zai cutar da mu, shi yasa muke hutuwa mu faɗakar, saboda ƙasar mu ta ci gaba. Kwanciyar hankalin mu shine arzikin mu. Waƙar da aka yi ko tun zamanin Kunce, kwanciyar hankalin mu ita ce arzikin mu. Kuma yanzu ga arzikin, gashi abubuwa na farashi duka da aka rarrage muku, ka kama daga abinci, daga essence, daga siman, daga wane ne. To me kuke so mutanen nan su muku? Kullum ina jaddadawa, ai ya kai a jinjina musu, kuma a ci gaba da kare su, a ci gaba da ba su kariya, a ci gaba da duk ba su shawara ta gari, a ba su shawara ta gari. To wannan shine, saboda masoyinka shi zai baka shawara ta gari. Wanda yake shi kullum babu ruwan shi, iya so ne kawai a biya rima a sha kiɗa ne, komi ta yi kyau, ta yi kyau ne, to wannan ba amini ba ne, ba masoyi ba ne. Masoyi shine wanda zai fito ya gaya ma gaskiya, ya ce ma kiyaye can, kiyaye nan, gyara can, gyara nan. Saboda ba sai in mutum ya nutse ba a lokacin zaka ce a na ganka he zaka nutse he na ƙyale ka. A'a, il faut sauver la personne d'abord. In yaso sai ka ce me ya kai ka a cikin ruwa, ba sai ka ƙyale shi ba ya har ya mutu ko ruwa ya ci shi. To shi yasa wani abun koda na zamna in na ga wani abu iya so cuce mu, wallahi Allah ba ni da ƙarfi yanzu hakan ga akwai gajiya a jikina, kaje in kwanta ma na ce a'a bari sai na taso dai na ɗan yi wannan tsokacin, saboda abu ne wanda nake gani kamar gidana ne kwa. To don haka kenan shugabanninmu suna iya gwargwadonsu, suna ƙoƙari wallahi Allah. To Allah kare su, kuma Allah kare mu da makiya. To sun san abin da ke faruwa tunda na gani an je an ɗora wannan runduna ta Kwanni. To Kwanni frontier take da wannan duka, wannan gashi Lela, Sokoto da gasan duka kusa da kusa ne. Ka kama duk wajen su Galmin masu wani abin ne gashi da suna duka guraren nan, wani Malbaza, wani mai duka a nan ma duka akwai matsaloli. Kenan sun san abin da suke yi, suka je suka sa wannan saboda boda muke da Sokoto, Nigeria. Kuma a nan gurin ne kamar yadda General Tchiani ya faɗi, shugaban ƙasa, suke da waɗannan leurs agents là na Faransai, a DGSE ake ce musu kowa na agent wanda sai kare su nan na Faranshi, wanda suke nan suke ta yawace yawacen su nan tsakanin Abuja da Sokoto, yanda shugaban ƙasa ya faɗi. To suna nan har yanzu da yawa, suna nan suna ta recruter fa, suna ta recruter fa mutanen fa. Taw suna ta yi su 'yan CNSP sun sani, parce que ni tun da na ga sun yi wannan ce to shikenan. Amma duk da wannan ya kamata dai mu yi magana. To yanzu 'yan Ghana, Ghana nan ake ba su training, ina gaya muku. Yanzu Tinubu ya tafi France ya ga Macron. Macron ya ce mishi maza maza ya bar duk abin da yake tahi daga Ingila ya tahi. Kuma yanzu ya je, ai lokacin sun da samu 'yan matsala wani lokaci na gaya muku. To yanzu Tinubu dole sai mun shiga kafal wando guda da shi, wallahi sai mun shiga kafal wando guda da shi. Saboda yanzu suna so ne kafin wannan abin ya yi expire na waɗannan ƙasashe su san yadda suka kuma suka cutar da su. Yanzu za ku gani sun fara intensification attack. To Allah kiyaye, mu tashi da kanmu, mu tashi daga barci, wallahi sun matallahi. Démocratie kina sun rantse sun ce sai sun maido waɗannan ƙasashe, sun yi sai sun ga komi suna so, sai sun ga bayan mu. To mu kuma mun ce ƙarya suke, ta Allah ba tasu ba, wallahi sun yi kaɗan. Kenan dole sai mun tashi mun zama tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. Shi yasa duk wani abu da zai ka ɓaraka muke rihewa. Duk wani abu da na ga zai ka ɓaraka, ko da mutane sun kiraye ni, wane ya, wane ya kai wannan abun naku in dai da gaske ne, dan mi buku taɓa kaza, dan mi a'a. Maslaha mu ta al'umma muke diba, ci gaba muke diba. Mutane wa bisa la'akari da duk abin da za su gani wanda zai amfane su, wai sai a diba wata ƴar matsala ƴar karama da ba ta taka karya ba ta karya. Mu abin da muke diba ci gaban ƙasashen mu, incin kai na ƙasashen mu, arzikin mu ya amfane mu. Me muke so? To ina ruwana da wancan wani dan siyasa wani waye? Babu ruwana, c'est pas mon problème. C'est pas ce qui m'a mis vraiment, c'est pas ce qui m'a motivé donc pour vraiment être sur ce terrain là in shigo cikin wannan lutte kin, ah, saboda ƙasa ta samu incin kanta, souveraineté kin ƙasa ta. Souveraineté kin nan ba a samun ta hakan ga. La souveraineté là, ça s'obtient pas comme ça, hein, ça s'arrache. Mais jusqu'à présent, on n'est pas souverain.
Yanzu ne muka ɗauki hanyar souveraineté kin. To ba a ta yi ko ina ba, mutane gani suke an kare an kada. A waye waye waye. To mutane ku riƙa ganewa. Mu maslaha muke diba, ci gaba muke diba, abin da ake na ci gaban muke diba da ababe ga sunan waɗanda muke samu. Kuma yanzu barazana bata kare mu ba. Kuma wallahi in ba sojojin wannan ba ne, duk in kuka saki wa a ce wani demokradiya ko ɗan demokradiya, wallahi sai kun ci yatsa. Wannan chance ce da gare mu wadda wallahi in muka saki ta kubuce mu, to kowa sai ya nadama. Wallahi ko yaushe ne badin badin za ku ce na gaya muku. Ba a taɓa ba samun wata chance da muka samu tun da aka gina Nijar kamar yanzu na mu ci gaba. Ha? Duk kuma ɗan adam kowa ka kawo sai ya iya yin kuskure a bisa kan wani abu, amma ka riƙa awo da alheri ya yawa da wani kuskure. Kuskuren me? Kuma waɗannan gwamnatin ni babu wani in ba makiyi ba wanda bai san ba ina ne manufa zaka tugume su ka ce kaza. Menene kake so? Shekara 30 da aka yi demokradiyya, duk na bayani me aka kawo muku a Nijar. Da Allah me aka kawo muku? Dan Allah ku gaya mini. Kuma yawanci waɗannan boko suke ba mu wahala wa intellectual kinan ni su suke ba mu wahala. Wallahi waɗanda ba suka yi wani dogon karatu ba, wallahi suna ganewa, kuma su dole sun ce sai CNSP sai Chinese suna jin daɗin abin ta suke. Wallahi abin ƙara kuzari ake ba su. Nace to tunda muna ba ku kuzari, to insha Allah duk abin da aka gani na muhimmanci za a ce ku tashi ku yi. To wannan shine Tinubu ya tafi horon shi iya can tare da Macron. Yanzu ai wancan lokaci an ƙwace waɗansu jirage presidential, wannan presidential jet na Nigeria aka ƙwace a can wannan gatar suna Faranshi, wani kamfani na China da suka samu wani matsala da su da Nigeria. To a can horon shi aka kama, kotun horon shi ta kama. To yanzu daman da amai shantaji ne, ina gani za su je su dan shirya kuma a ce mai kai kakani, tunda har yanzu bai kai hari ba, hari na sai da yawo ba a kai ba. Aka so a yi amfani da waɗannan yaran da aka ɗauka les aventuriers la, waɗannan waye Faye da shi da wancan Sanko ne ko wane ne, wanda daman na ce muku sai MPHD demokrasi ake ce a muku. Diya suka hutu ga demokradiyya a Senegal, waɗanda na ce ta kwa faɗa tun kafin a yi zaɓe, na ce musu ga abin da zai faru a Senegal, ba haka ba ta faru. Iya cikin Hausar mu TV, ku je ku leka da Allah. Kafin ma zaɓa na ce muku yaran wannan za su gyara da horon shi da wani mida. Wannan ba ma gyara Macky Sall ba da su. Wallahi wannan Diomaye Faye kinan da Basiru Sonko gara Macky Sall da su. Mu Nijar da ma ai su ma taɓa zuwa ba, mu ma fatan su zo Nijar. Ni wannan lera kai la wannan miye ma za su zo Nijar? Sai na kan ma da Allah wani 'yan Senegal kinan suka ce kan ma ku zo ku wani da sai working su je can Senegal da su da Mali, makwabta ne, suna da dangantaka sosai hakan ga su je su ta harkar su da Mali. On n'a pas besoin d'eux au Niger. Niger mu yanzu mun yi nisa finfin kawwa. Wani sun so ni Senegal wannan can su je su yi abin su. Wannan yaran karnan horon shi ne, horon shi ta kasu iko da Diomaye Faye da shi da Basiru Sonko nan. Wannan kwantara ne suka yi sun yi, na gaya muku. Tawo kwantarakin su da aka ba su, kwangilar su shine za ku maido AES sai da yawo, saboda wawaye ne su, suna tsammani yanzu AES za ta koma sai da yawo. Ha, wani irin sakarci ne wannan? Mu yau in ta kama ni ko Union African kin ina so ne mu zamana mu huta mana, mi suke an hwana mu? Ko wani ONU ko mi suke an hwana mu? Amfanin me muke samu? Il faut qu'on s'isole har mu je mu development kanmu. Waɗannan su da gudu za su neme mu, waɗansu abubuwa ba dole ba hemi da su. Kamar yadda na ce yanzu mu yi gauga mu yi mu kin mu. Na san kullum ana za a buga kuɗi, an yi kuɗi, za a buga kuɗi, suna ɓoye, ba za a hudo su ba. Mu san ina ake. Il faut qu'il y ait vraiment une communication au sein de l'AES. Il faut que vous créiez vraiment un réseau de communication pour qu'on puisse être informé, au moins pour vous aider. Babu. To ai ƙoƙari, ba mu da wata buwa wanda za mu san ababe waɗanda au moins suke faruwa a cikin ƙasashen na AES. Abinda muke ganin na duniya ne muke ka sai mu fashin baki kuma mu faɗakar da mutane. Au moins il faut avoir vraiment cette connexion là, a samu abubuwa, mu san abubuwan da suke faruwa. To Allah ka samu dace. To don Allah ka tsare ƙasashen wanga namu. Don ka menace kenan bata kare mu ba. Suna nan, suna nan, suna gani kafin wannan wa'adi ya cika na shekara ɗaya na fita daga CEDEAO su sa abin da suka mu. Najeriya kuma yanzu ga Tinubu ya jefa cikin bala'i. Yanzu ça fait 2 semaines babu wuta a Najeriya, musamman a arewa. Arewa an kashe ta tunda Tinubu ya zo, arewa ta mutu. Shi ma wani ajanda ne wanda na muku bayanin shi can baya. Yanzu Najeriya for 2 weeks there is no electricity in Nigeria. A black arewa, Arewa an maida ta baka irin, sai kawai 'yan gwamnati suke da masu janareto da masu kuɗi, kawai su suke moriya a Najeriya. Talaka suna nan sai arkane suke gani a Najeriya, sai bone suke ci a Najeriya. Malamai masu kwaɗai sun je sun musulun musulun ticket, ba su da matsala yanzu, ina ruwansu?
Malamai yanzu wanda suka kai su suka jefa cikin bala'i suna na hedesi ya wace wacan cikin ƙasashe na Afirka inda ake jin Hausa, su je suna wa'azin kasa, wa'azin dandali, wa'azin wane ne, su kwaso kuɗin su kuma su dawo. In siyasa ta dawo a dawo a ce wane fa ko shi za ku waye kaza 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 saboda maslaha ta waye waye kaza kaza. Da ce Allahu akbar kuma su je su jefa musu. To kai dan Najeriya taran kakkashi tausayin shi ma. Saboda diya an wawantar da su ne. An wawantar da su, wataran kuma da hannun malaman su suke ta wawantar da su, za a yi ta kawo musu irin waɗansu fatawoyi da ba su da kan gado kuma suna bi. To dan me zaka ji tausayin su? Wallahi ni wataran bana jin tausayin dan arewa, ba su da babu tausayi, ba san wanda suke zaba ba, ko a shugabanni wanda za su wakilce su ba su sani ba, wanda za su gasa musu aya su za su zo su riƙa gwada wane shi yake da dan kareren gida a guri kaza, wane shi yake da motoci kaza, wane iya da hanshaki ne a guri kaza. Ku kuna nan da talauci an bar ku, kuma da sunan kuna shan wata romo demokradiyya ta kawo muku Najeriya da Allah. Tinubu ya jefa ku cikin bala'i. Yanzu 'yan ta'adda suna nan suna kai hare-hare ko a Niger Delta yanzu da nasaru suke aiki da 'yan Ingila da 'yan Amerika da 'yan Horanshi, duka ba su ba ne suke da kamfani kamfani na mai. BP ne in ka ɗauka, a British Petroleum, duka da su ne, su wani abin ne ya Exxon Mobil da su wayannan duk ba su ba ne a can. Su ne su suke abin da suka ga dama a can, su suke can Total, duka ba su ba ne Total. To su suke ba wa'annan 'yan Niger Delta makamai, su kuma su saci abin da suke sata na mai su fita su kuma da wa'ansu 'yan gwamnati na Najeriya su sata. Wannan ta'addanci da ake, akwai 'yan gwamnati da yayin da 'yan Najeriya har malaman suka gwada cewa da hannun gwamnati ake yi ba da kalal. Wannan wace irin kasa ce Najeriya? Ha? A lawless country. Ha? Babu doka, ba oda, ana kashe mutane dare da rana kamar kiyashi. Bello Turji nan an san inda yake, sun gaza kama shi. Saboda me? Bello Turji ya san iya da fayil diya a hannun shi. Kai diya zai sabka na 'yan gwamnati in aka kama shi. Ba za su yarda ba a kama shi da ran shi ko da wani mi, kuma za su ba shi kariya tunda tare da su yake aiki, tare da su yake aiki. To ole malaman Najeriya, ku tsaya kuɗubobi na Juma'a ku riƙa kanan matsala da ta addabe ku, sai dai wani gardama na aƙida, gardama na izala, na ɗariƙa, na wane ne, gardama na wani muƙabala ta tabji, muƙabala ta hoto, muƙabala ta wane ne, muƙabala ta bid'a ce, shirka ce, shehu ake bauta ma waye. Addinin da yasa ya kamata a ce kun waye economically, politically, ha, kun bunƙasa rayuwarku. Qur'ani kun yi wurgi da ita, sai matsala ta tsaffin littattafai kuke ta yi kawai. Qur'anin da Allah ya sabko ce duk wani abin da ke nema solution kin shi a cikin Qur'ani. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Amma malaman waɗannan sun yi watsi da shi, sun wawantar da al'umma, kuma mabiya makautar biyayya ce ake, babu ilimi ba komai haka za kawai a zo a zamana a yi ta tatsuniya, a ɗauko wani labari na falala, a ɗauko wani labari na kariya da wani waye, shine kawai ake yi. Babu wani abu na ci gaba a cikin abin na addini ma. Na ce dole sai an yi reform na addini. Ya za mu yi mu ci gaba? Wayannan su Iran, su Turki haka suka ci gaba, ba ƙasashen musulmi ba ne. Masallaci suka koma kawai suna yawan wa'azin kasa, wa'azin wane ne. Mu a Afirka komai a jahilai ake bar mu. Lakwal wanda suka yi makaratun dakutan namu ba abin da suke amfana ma society kin, wayanda suke malaman ne ba abin da suke su yi emancipating kin, su yi emancipating kin society kin su da sauransu. Muna nan in dark. Allah kyautata mu, Allah shirye mu. Afirka akwai matsala. Allah Afirka mu farka. Wannan shine Afirka mu farkan ai, shi yasa na shiga cikin wannan fagagi. Akwai tausayi yan Afirka, fannin addinin akwai gyara da yawa. Matsala sunna wanda ba sani ba duka siyasa ce aka zo aka kirkiro musu. Ko ina suka je suka yi karatu siyasa ce za a sa musu. Wani ya ɗauki abin kawai wani aqida ta Laraba ya ka kwaltakin Laraba ya ɗauke ta a bisa kan sunnan manzon Allah. Suna nan suna ta gardama. An ce zanga zanga haramun ce, zanga zanga wace maka haramun ce a cikin addini? A mu saboda aqidar mu ta Ahlus sunna an ce babu zanga zanga. Wannan sunna ce ta Mu'awiya dan da ta sarakai wanda suka yi monarchikin wannan hereditar, su suka huddo ta suka kirkiro wannan hadisi. Ba hadisi ba ne na manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba hadisin manzon Allah ba ne. Babu wata aya ta Qur'ani da ce zanga zanga haramun ne. Ku zama a nan su nakasa ku su kashe ku. Kuna can kuna ɗaukan wa'ansu fatawoyi wa'anda ba su da kan gado. To makamniyar biyayya bayan da za ka hudda ma mutum wannan kwakwalwarsa haka take, ka bar su kawai a nan. Kowanne dan aka ce masa malami ne ya bar katon gemun shi ya ɗauko katuwar garin shi ya ce to yau karatun mu ne, ya ɗauko wani katon littafi da wani mi, shikenan sai ta janyo musu tatsuniya sai ai ta yi. Allah ka shirye mu. To dan haka Tinubu iya nan zai hallaka kasal. Yanzu ya je ya so jet guda guda huɗu a wani kamfani na Italiya. Italiya ya je ya sai 4 jet 618 million. Ha? 618 million.
Dollars ya je su 618 millions de dollars ya je ya sayi jirgi guda huɗu, presidential jet, jirgi presidential, $618 million. Ku je ku diba, a rubuce yake duka, ba wani wannan ba. Wanda in an gwamnatin Najeriya ne sun sani a su, a rubuce yake jirgin da ya je saya $618 million, ba naira ba fa, dollars, ba euro ba, dollars. Nawa matsalolin Najeriya, nawa suke mutuwa da yunwa? Four jet, presidential jet ya je saya. Dama an kama wa'ansu a can horon shi, su ma sun kai huɗu da aka kama na kamfanin China. To yan Najeriya sun san da abin da ke faruwa ma, an nakasar da su a bisa kan fannin addinin, a bisa kan fannin ilimin, a bisa kan komi. Mu ma an ka ɗauka Nijar kin haka, wanda ya karatun ya tafi jami'al, babu wani fasaha, ba komai, ba hanyar da za a yi a hudda al'umma daga cikin tashin hankali. Yau ina amfanin ilimin? To wani ya huto can, wani akwai wani intellectual, wani can, wani waye, kaza kaza, kawai an wawantar da al'umma. Faransawa sun mu wankin ƙwaƙwalwa, ba mu san komai ba, raisonnement kawai irin nasu muke yi, yadda suka so mu bi kamar dabbobi, haka ake bin su. Haka addinin Laraba sun wanke mu ƙwaƙwalwa, haka ake ɗauko a ce waccan sunnan manzon Allah ce, a ɗauko kaltakin Laraba a sa muku, ku yi ta cin kanku. Laraba ce ta kawo muku fatawa iri iri, kuna ta faɗa na wani tabji, na wani hoto, na wani wane ne, bin dan bid'a sallah, bin waye sallah, bin waye, kawai haka aka bar su. Wa'azi na mata, waye, kaza kaza, ba wani abu na ci gaba economically, ha bisa kan problem na society. Hudu ba ta juma'a ta koma kawai hira, kawai tatsuniya da sauransu, a shari'a, zage-zage. Yau ba shi bai sake ta kashe-kashen. Inda ana da'awar irin ta manzan Allah, za a yi ƙasar ku ta kasance haka nan? Ya za a yi ƙasashen mu suke ci gaba? Inda irin Qur'ani ce ake bi, abin da manzan Allah ce da sunna ta ainihi, wallahi da mun ci gaba. To mu waiwaya mu gane addinin ma sai akwai gyara da dama a cikin ƙasashen mu. To Allah ka shirye mu. To zan dakata daga nan kenan. Yanzu kun gani ne fataje babu, ba ruwan su. Ɗan arewa suna nan, babu shugabanni na gari, babu jagorori, babu kowa, ana ta kashe ku, su Bello Turji ta kashe ku. Ɗan NEPA yanzu gashi nan ta cire wuta, sati 2 babu wuta a arewa, amma kudu akwai wuta, a wannan yamma akwai wuta. Suna can suna more wasu, suna more wasu, babu ruwansu. Yarbawa su ne suka ci gaba economically da su da yan Ibo, amma kuwa yan arewa an bar ku sai cin juna, sai bakin ciki, sai hasada, kamar yadda dai duka abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasashen mu ma na Nijar ke, bakin ciki, hasada, bakin ciki, hasada, muna kashe kanmu da kanmu. To ku warka daga barci. To zan dakata daga nan. Wannan shine matsalolin da suke faruwa. Kuma abin da ya shahi rikici na Gabas ta Tsakiya, Iran za ta mai da martani. Ina tsoro ka aje nan da kwana 2 ko 3 ta mai da martani. Kuma America zaɓen wannan da za a yi, to ni dai kamar yadda na yi tsokaci na ce mai yiwuwa ne, abin da dai nake sa tsammani, nake sa rai, ina ga Kamala Harris za ta lashe, amma komi iya hannun Allah. Ina iya kuskure kamar yadda na ce mai, amma har a yanzu a hasashe na da ne a bisa kan fashin baki na da ne da al'amura da na janyo da duk yanda na san abubuwan da suke faruwa, ina ga Kamala Harris za ta ci. Tana wa in yi kuskure tunda ni dan adam ne, amma har a yanzu ina ga ita za ta ci. In kuma bata ci ba, to haka ne Allah ya so. Amma in Trump kuma ya ci, lalle wallahi duniya ta shiga cikin ƙalubale, sai kawai abin da Allah yi. Kuma ina tsammani zai wahala ci. Kamar yadda dan uwana Muhammad Ataka ya ce, shi ya ce dai kawai a bar ma Allah, iya da gaskiya. Kuma ya ce shi iya gani tunda ba a zaɓi Hillary Clinton ba da take mace hwara, ya za a yi a zaɓi Kamala Harris? Wannan analysis kin da yana da ita. To amma akwai ababe ni da na hararo, shi yasa na ce kawai ina ga ci za ta yi. To yanzu kan mu tsawaita deja, tunda na kusa wajen minti, na yi minti 50, ya isa haka ni da nake tsammani sai minti 30. Maganganu suna da yawa. To zan dakata daga nan. Yan arewa ku tashi, ku tashi daga barcinku, zan zo ta kanku insha Allah. To assalamu alaikum, Allah sa mu dace. Abinda ne daidai ga dakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuba harshe da shedan. Kuma yan Chadi, ku isar da sako nan zuwa ga General Muhammad Kaka Debi, ku isar mishi da wannan sako nan, ni dan uwan shi, ya ɗauki wannan shawara ta harshen Turanci, ku datse gabal wannan, na ba ku izinin wannan, ku datse gabal ta Faransi wanda na yi an Faransi, ku tura mishi, zai kai zuwa ga shi, tunda waɗanda suke bibiyar mu da yawa akwai wanda suna da alaka da gwamnatin na Chadi, ku tura mishi. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.